نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Litinin 13 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 2 ga watan uku 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabur Rasul sallallahu alaihi wasallam, masallacin masoya manzan Allah, wanda yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kusa da gidan rediyon Express, a kan titin Lami da Kiristan a birnin jihar Kano. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara ba mu lokaci da aron lafiya domin tunatar da kayanmu a cikin littafinsa mai albarka a cikin wannan wata na Ramadan. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kafin mu shiga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna dai cikin Suratu Ali Imran har yau ko aran ma a haka har kullun dai muna ƙara tunatar da kayanmu akan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana na ni'ima na addinin Musulunci da kuma ni'ima na wannan lokaci, wanda har kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana wanda ya zamanto mafi albarka da alkhairi a rayuwa shine wanda ya ribaci lokacinsa, wanda ya ribaci lokacinsa kuma rayuwarsa ta yi tsayi. To gashi Allah ya ara mana lokaci da ranaku wanda suke babu kamar su, wanda wannan ranaku su ne ranakun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alkur'ani a cikinsu, kuma ranaku ne wanda Allah yake ninka ladansa ninkin baninki ga wanda suka yi aiki na ƙwarai. Allah ka ba mu dama da iko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana duk aikin da mutum yayi, Allah yana ninka mai. Manzon Allah ya ce idan mutum ya ciyar da wanda ya azumi, manzon Allah ya ce Allah yana ninka masa, yana ba shi ladan wannan wanda ya ciyar din ya buɗe baki ba tare da an tawayi ladansa da komai ba. Saboda haka yana da kyau a ce al'ummar musulmi mu dace da waɗannan kwanuka masu albarka, masu alkhairi. Tafiya suke, ƙaruwa suke, amma kuma raguwa suke. A zahiri ƙaruwa suke daga ɗaya zuwa biyu, daga biyu zuwa uku. To daga gobe jibi idan mun ce 15 kuma shikenan sai su fara raguwar da sai kuma wata shekara in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ba mu ikon bautata masa, ya kuma sanya mu daga cikin rabautattun bayinsa masu aiki a cikin wannan wata, ya kuma karɓi ayyukan da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Baya da haka, ‘yan uwanmu musulmi da suke ƙasar Iran, yana da kyau mu sanya su a cikin addu'o'inmu baki ɗaya, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka sha'aninsu, ya shiga lamarinsu, ya ba su nasara akan Yahudawan Banu Isra'ila da kuma Amirkawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nasartar da musulman Iran. Musulman da suke Gaza, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai musu ɗauki, ya ba su kariya daga dukkanin makirci da sharri na Yahudawan Banu Isra'ila. Allah muna roƙonka ka ɗauka musulunci da musulmai. Wanda duk yake ganin cewar Iraniyawa ba ruwansa da su, to su suka rage kaɗan daga cikin wanda idan aka ce an rusa su, to ya kusata a ce dukkanin al'ummar musulmin duniya ba su da wani ƙarfi, ba su da wani iko wanda ya rage na faɗa a ji. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Kamar yadda yake abun ba ƙarami ba ne, abun babba ne, abun babba ne, amma ga wanda yake da tunani, ga wanda yake da hangen nesa, domin su kaɗai da suka rage, kamar yadda ake faɗa, ba wai ana nufin cewar idan kai musu addu'a kai ka tawaye ba ne, a'a, ba wai kuma da sunan cewar idan kai musu addu'a kai baka buƙata addu'a ba. Bayan kai musu addu'a, kai ma ƙasar ka yana da kyau ka sa ta cikin addu'a, halin da muke fama da shi a ƙasar mu ta Najeriya, wanda kuma idan ka kalla dukkanin barazanar da musulmi suke fuskanta a duniya, duk yana da alaƙa da abu ɗaya ne, duk yana da alaƙa, yana komowa zuwa ga laifinsu shine suna bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Laifin sun riƙe musulunci, sun ce shine addinin Allah. Idan ka kalla a kwanan nan, tsakanin shekaran jiya, satin da muke ciki da wanda ya fita, abin da su Amerikawa suke barazana kan cewar 'yan siyasanmu wanda ake ayyana cewar wasu daga ciki wanda ake kama suna a ce wane su ne suka kawo shari'ar musulunci, wai a haka ma da shari'ar ba 100% ake yin ta ba, to su haka barazana ne a cikin abin da yake na rayuwarsu.
A yi wani abu ma wanda yake bai taka kara ya karya a cikin shari'ar musuluncin ba, to su barazana ne. Har suna cewar daga cikin 'yan siyasa wasu sun zamanto 'yan ta'adda na Najeriya. Ba komai ba ne, yana da alaƙa da musulunci ne a hakan ma. Allah ya ɗauka musulunci da musulmai. Saboda haka 'yan uwanmu da suke Iran musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai musu ɗauki, ya ba su kariya, ya ba su nasara akan Isra'ila da kuma Amerika. Wallahu musta'an, Allah ya samu dace. Aran ma, wace aya muka tsaya? To a bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الكذب وهم يعلمون.
Na'am. Wace aya kace? Wa inna minhum? Mun yi innal ladina ko? Innal ladina jiya, innal ladina yashruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila ko? Ita muka tsaya jiya. Allah yake gaya mana waɗannan waɗanda suke sayar da abin da yake na wato littafin Allah Tabaraka wa ta'ala wa aymanihim samanan qalila, ta sauka akan Yahudawa wanda suka zo gurin garin Madina. Da suka zo garin Madina sai suka haɗu da irin su Ka'ab bin al-Ashrafi, sai suke tambayar su, me kuka zo yi cikin garin Madina? Sai suka ce mun zo ne mu haɗu da annabin ƙarshen zamani wanda aka ce zai bullo, zai zo cikin wannan gari kuma zai rayu kuma zai wanzar da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai suka Ka'ab bin al-Ashraf suke cewa ba ku karanta a cikin attaurar taku cewar siffofinsa da yanda yake ba da yanda yake? Suka ce eh. Ya ce musu to wannan ba tawaya bace gare ku, ku da kuka kasance kun daɗe ana turo muku annaba kuma yau ku zo ku wani annabi, in ji Ka'ab bin al-Ashrafi. Sai su wannan sai ya ƙawata a zuciyar suka ci to shikenan sun san yanda za su. Sai suka ɓoye waɗannan siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mun yi bayanin su a baya, a cewar siffofin manzon Allah kamar yadda Allah yake gaya mana, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, ya arifunahu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake siffa da siffa 100 da 100, sun san manzon Allah a siffofi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Don kaga ɗanka za ka ce a wannan Musa ne, a wannan Isa ne a cikin 'ya'yanka. To haka suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin siffofinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To wannan siffofin na manzon Allah da suka sani sai suke ɓoyewa. Da suke ɓoyewa sai Ka'ab bin al-Ashraf suka tattara musu alkama da abinciccika da sauran suka ba su, jin cewar su daina bayyana siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai wannan aya ta sauka cewar innal ladina yashruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati, ba su da wani sakamako da rabo a gidan lahira. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai zanta da su ba, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama. Wanda suka shiga ƙarƙashin wannan sufofi kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da dai wasu malaman suna gani ai a bayyanar cewar Allah ba zai zanta da su ba a ranar alkiyama yana da alaka da abin da yake na wato abin da yake na ɓoye a sakamako na addinin Allah, abin da Allah Maɗaukakin sarki. In ji Malam Maktul tafsirin hadisi, tafsirin wannan aya yake cewa ta sauka ne akan shugabannin Yahudawa. Kanu sun kasance suna katamu ni'imati Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, suna ɓoye ni'imar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna ɓoye ni'imarsa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a gare shi na siffofi da ambato, sun kasance suna ɓoyewa saboda ni'ima da amfanin abin da suke samu ta duniya, suna ƙin abin da yake amfanin lahira. To wannan sai ta sauka a gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana dukkanin wanda ya zamanto daga cikin masu tauye haƙƙin musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa mummunar uquba a duniya da lahira. Allah ya samu dace. Saboda haka manzo Allah yake cewa dukkanin wanda ya san abin da yake na wato sakamako na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bayyana, ma'ana Allah ya yi mutum ni'ima cewar ga ni'imar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum kuma sai ya koyi aramma mutum ya ɓoye, to manzo Allah sallallahu alaihi Ya ce wannan ya zamanto daga cikin saɓon Allah Maɗaukakin sarki. A cikin wannan aya da malam kaja, Allah yake cewa wa inna minhum, ko da dai a cikinsu, la fariqan, akwai wasu mutane, yaluna alsinatuhum, da suke canza harsunansu, suke jirkita harsunansu, bil kitabi, da littafin Allah da aka saukar na Attaura. Ma'ana idan Allah ya saukar ga yanda ya saukar, sai su canza littafin Allah, sai su canza ma'anar littafin Allah. Litahasabuhu min alkitabi, dan su yi wato tsammaci na abin da yake na littafi. Wa ma huwa min alkitabi, a ce wancan abin da suka canza yana cikin littafin Allah, shine litasabuhu min alkitab, dan a tsammaci yana cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma huwa min alkitab, ko da dai bai kasance daga cikin littafin Allah ba. Wa yaquluna, suna cewa huwa min indillah, wai wannan an saukar shi ma yana daga cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma huwa min alkitabi, alhali bai zamanto daga cikin littafin Allah madaukakin sarki ba. Ko kawai abin da suke, Allah ya ce wa yaquluna, suna faɗin alallahi alkadhiba, ƙarya ga Allah madaukakin sarki, wa hum ya'lamun, alhali sun san ƙarya suke jinginawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ما كان لبشر أن يؤتي الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Na'am. Arama, wannan loudspeaker ta fara ta. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya da aran ma'ida. A cikin wannan tafsirin aya da aran ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ma kana li basharin, ko baya kamatuwa ga mutum, an yutiyahu Allahu alkitaba, Allah madaukakin sarki ya bashi littafi. Wannan ta sauka ne lokacin da Yahudawan Nasara Najran suka zo suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai kana so muke bauta maka ne, ko kana so mu riƙe ka ne kamar yanda Nasara suka riki Annabi Isa alaihi salatu wasallam suke bauta masa? To kai ma kana so mu riƙe ka haka ne mu bauta maka, ya Annabi, ya Muhammad? Sai wannan aya ta sauka. Allah yake wanke manzon Allah, yake cewa ma kana li bashari, bai kamatuwa ga mutum, an yutiyahu Allahu alkitaba, da Allah ya bashi littafi, wal hukuma, da hukunci tsakanin halal da haram, tsakanin gaskiya da ƙarya da yake rarrabewa, wan nubuwata, kuma Allah ya bashi littafi, summa yaqula, sannan ya ce linnasi, ga mutane, kunu ibadalli, ku zamanto ni kuke bauta mawa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ku zamanto madadin Allah ni za ku riƙa ku bauta mawa. Sai wannan aya ta sauka. Allah yake gaya mana cewar bai kamatuwa ga mutum ko annabin Allah da annabta ta sauka gare shi, littafin Allah ya sauka, ya ce mutane suke bauta masa min dunillah, ko ba bayan Allah. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai ce ku zamanto rabbaniyai, ma'ana rabbaniyai masu wato ainihin umarni da abauta ma Allah, su ne annabawan Allah, sannan malamai, har izuwa haka haka har izuwa wanda a yanzu mafiya girman malamai, abin da suka ce mafiya rabbaniyai, mafiya girman a ce musu rabbaniyai, su ne malaman ƙananan yara, tunda su suke rainantaka. In aka raini yaro akan abin da ake son a raine shi na addini, ake koya masa harufan addini, allo an baki ko alifun ba'un ta'un da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bima kuntum tu'allimuna alkitaba, daga abin da suke sanarwa na daga littafin Allah, wa bima kuntum tadrusun, daga abin da suke karantarwa, suke koyo, suke koyarwa na littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ba za su ce a bauta musu ba. Shi yasa abin da ƙalubale ga wanda suke ganin cewar Shehinnan ɗariƙa ga baki ɗaya, Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Naƙashabandiya da sauran ɗariƙun sufaye, wasu suna cewar ana cewar suna cewar wai ana bauta ma shehinnai, wanda ko ba haka ba ne, ko kuma ana ci shehinnai. Ba wani shehi da zaka samu cikin littafinsa ya ce a bauta masa, tun daga Maulanmu Shehu Ibrahim, Shehu Nasiru Kabara, har zuwa manya-manyan shehunai bayan Allah. Babu wani malami da zaka samu ya ce shi a kankin kansa a bauta masa, babu shi wallahi. Sai dai wanda ya ɓace sai ya ce irin wallahin da wasu ke kai, su ce wane ya ce shi ma Allah ne a bauta masa, a layin da za a ce komai Allah ne, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Abin da yake na ka'ida, kowane malami har izuwa waliyai, har izuwa kan tabi'ai, sahabban manzan Allah, annabawa, suna umarni ne da abauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk in ka koma cikin littafa arama. To wannan ta sauka ne lokacin da su Yahudawa suke cewa manzan Allah ya ce wai a bauta masa. Suna cewa wai ko yana so ne a riƙe shi kamar yadda aka riƙi Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ake bauta masa. To sai suke cewa wai shi ma yana so a riƙe shi ne kamar haka. Allah ya wanke manzon Allah. Na abaran ma.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa wala ya amurukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban. Yake cewa wala ya amurukum, baya umartar ku, an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, ababan bautawa. Allah bai umarni a bauta mala'iku, Allah bai umarni a bauta wa annabawa ba. A'a, a ya amurukum bil kufri, ya umarce ku a ce ku bauta ma kafirai, ma'ana ku yi kafirci, ku bauto abin da ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah bai wannan umarnin ba, manzon Allah bai wannan umarnin ba. Kamar yadda Allah ya yi umarni a bautan shi kaɗai, kamar yadda yake cewa ya halicce mu, bai halicce mutum da aljan ba, illa liya abuduna, illa liya abudullah, sai dan su bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kaɗai. Mukhlisina lahu din, ana masu tsarkake Ubangiji, ana masu mika lamari da addinin Allah zuwa gare shi kaɗai cancanta a bauta ma ba. To idan ba haka ba kuma, duk wanda ya bi wani layi da ba wanda Allah ya umarni bai bautu wani abu, to ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabawa gaba ɗaya babu wani annabi da ya ce a bauta masa, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne yake shine shugaban masu tauhidin gaba ɗaya, yan farko da yan ƙarshe, shine shugaban masu kira a bauta ma Allah, shugaban yan farko da yan ƙarshe, shine zai umarni a bauta masa ko a bauta manzon Allah, ai ko a bauta ma wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce mai aran ma.
وإذا أخذ الله
In antum muslimun, ko lokacin da suka kasance musulmai. Wa idza akaza Allah.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيكم من كتاب والحكمة، لما آتيتكم من كتاب والحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم، مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Na'am. Ta zama ta yi daidai, ƙarar ta yi yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa in akada Allahu mithaqan nabiyyina lamma ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum litu'minunna bihi wa latansurannahu. Qala aqarartum wa akadtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa id akada Allahu mithaqan nabiyyina, yayin da Allah madaukakin sarki ya riƙe alƙawarin annabawa, ma'ana ya sanya wa annabawa wani alƙawari, lamma ataitukum, lokacin da aka zo min kitabin, lokacin da aka zo min kitabin da littafi, wa hikimatin, da wata hikima, shine hukunci tsakanin ƙarya da gaskiya. Summa ja'akum rasulun, kuna tsaka da wannan isar da saƙon Allah, Ma'ana annabi ne yana cikin isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kawai ya waye gari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, yana mai gaskata abin da yake tare da ku. La tu'minanna bihi, Allah ya ce za ku yi imani da shi, wa la tansurannahu, za kuma ku taimake shi. Ala aqarartum, sai suka ce tabbas eh, wannan ya tabbata, sun tabbatar. Wa akastum, sun riƙi ala zalikum isri, sun riƙi alƙawarin Allah. Eh, wannan alƙawari shine isri, alƙawarin Allah ya tabbata, sun riƙe shi, za su tabbatar da abin da Allah ya aiko bihi da shi. Wala tansurannahu, kuma za su taimaki annabin Allah. Qala aqarartum, ya ce sun tabbatar da haka, sun riƙa. Wa akastum, sun riƙa ala zalikum isri, aka wannan alƙawari na Allah. Qalu aqararna, suka ce mun riƙa, mun tabbatar. Qala fashhadu, ya ce ku shaida, wa ana ma'akum min shahidin, Allah ya ce ni ma ina mai shaidawa tare da shaidar ku, cewar idan wani annabi ya zo kuna cikin wannan bauta, kuna cikin isar da saƙon Allah, za ku ajiye naku saƙon, za ku ajiye taku annabtar, za ku ajiye naku littafin, ku ajiye ku da ku zo ku taimaki wannan annabi. Manzan Allah yana nuni ne zuwa ga manzan Allah. Idan lokacin da Allah zai aiko annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, tun daga farkon annabta, idan ka ɗauka wanda aka turo da risala Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, cewa za a tambaye shi, ya Annabi Nuhu, eh, za mu tura ka ga mutanenka, idan kana cikin bautar ka sai wani annabi ya zo, za ka taimake shi ka ajiye naka annabta? Su ce eh, zan ajiye na wannan annabi. Gaba ɗaya annaba suka sallama cewar akan suna idan wani annabin yana cikin isar da sakonsa wani ya zo, zai ajiye nasa ya taimaki wancan, har zuwa kan shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Shine aka nuna musu zahira idan suna yin nasu, Annabi Muhammad ya zo, za su ajiye su taimaki manzan Allah. Suka tabbatar da za su taimaki manzan Allah. Har Annabi Musa yana rai, ina ma Allah ya tashe shi cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine abin da wannan aya ta kunsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am, Allah kuma ya tabbatar da shaidarsa cikin shaidar annabawa, cewar yana tare da shaidawarsu a cikin shaidarsa. Shaidawarsa ta zamanto cikin shaidawarsu, ma'ana abin da Allah ya shaida shine daidai, kuma su ma sun shaida daidai. Na'am.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wanda duk ya juya baya daga wannan sako na Allah madaukakin sarki yana cikin wato ainihin fasikai, in ji Allah, ba da zalika, bayan wannan isar da saƙon Allah madaukakin sarki, fa ulaika humul fasiqun, yana daga cikin fasikai. Na'am.
أفغير دين الله يبتغون وله أسلم من في السماوات والأرض من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake gaya mana, afa ghaira dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi tusharun. Wannan ta sauka kan wasu daga cikin Yahudawa ko su daga cikin musulmai wanda suke ganin ai bayan addinin musulunci ana iya bai ko ana kallon wani addini da ba musulunci ba. Sai Allah ya ce afa ghaira dinillahi yabghun, yanzu wani addinin Allah suke raye cewar za su bi, walahu aslama man fi samawati wal ard, alhali wanda suke cikin sammai, mala'ikun Allah da sauran halittun da suke cikin sammai, wa man fil ardi, da wanda suke cikin ƙasa, gabaki ɗayan su aslama, sun sallama zuwa ga Allah madaukakin sarki. Su kuma sa kere za su riƙi wani addinin ba wannan na Allah Tabaraka wa ta'ala ba, taw'an wa karahan, suna masu bi da sallamawa da biyayya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ilaihi yurja'un, alhali zuwa gare shi makoma take, gurinsa za su koma. Na'am.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amanna billahi, mun yi imani ga Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ala Ibrahima, da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Isma'ilu, wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa, wa Yaquba, da Annabi Yaqubu, wal asbadi, da jikoki wanda suka biyo baya, jikokin Annabi Ibrahim da sauran jikokin annabawan annabawa da gidan annabtar Annabi Musa da annabtar Annabi Yaqubu da Annabi Ishaqa da sauransu. Wa ma utiya Musa, da abin da aka bai ma Annabi Musa, wa Isa, da Annabi Isa, wa nabiyuna, da abin da aka bai ma sauran annabawa, min rabbihim, daga Ubangijinka ne. La nufarriqu, ba mu rabewa, baina ahadin, a tsakanin ɗaya, minhum, daga cikin su. Wa nahnu lahu muslimun, mu sallamawa da miƙa wuya ne. Duk annabawan Allah, Allah ne ya aiko su, kuma duk annabawan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ba su littafi, ya ba su annabta. Batun wani ya zo ya ce ba wani annabi ya imani da shi, kamar yadda su Kiristoci da Yahuda suke cewa sun yi imani a ƙaryarsu, duk da ba su imanin da Annabi Musa ba, ba su imani da Annabi Isa ba, sai suka ce Annabi Muhammad ba su imani da shi ba. Saboda me? Saboda shi balarabe ne. Saboda me? Saboda shi ne shugaban annabawa, sallallahu alaihi wasallama, sayyidul khalqi ajma'ina, fiyayyen halitta Annabi Muhammad alaihi wasallam. Saboda haka ya zama wajibi tilas kuma su yi imani da shi, suka yi imani da shi. To sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana a wannan babi cewar annabawan Allah, manzan Allah da kankin kansa da mutanensa da suke bin su tabbatar cewar gaba ɗaya sun yi imani da sauran annabawa, an sallama wa sauran annabawa. Allah ya ce:
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wannan ita ce mai karar, a rage ta arama. Ita ce a rage ta. Wannan yalwa, wannan yalwa ita ce mai ƙara, a rage ta. A ta gaba, yawwa. Na Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yabtaghi ghayra islam dina, wanda duk ya riki wani addini da ba addinin musulunci ba. Ta sauka lokacin da suke cewa ai addinin da suke kai na Yahudanci shi ma addini ne, addini ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka, suke ganin cewar shi ma ran alkiyama za a samu sakamako daga cikin wannan addinin, cewar Allah ne ya saukar. To sai Allah yake cewa man yabtaghi ghayra islam dina, duk wanda ya riki wani addinin Allah, wa addinin da ba musulunci ba, to ya riki addinin da ba shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake buƙata ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a ranar lahira yana daga cikin asararru tababbu. Wasu daga cikin Kiristoci wanda suke ƙoƙarin koyar Alkur'ani a yau da gobe, ka san makircin da Yahudawa suka yi mana da Kiristoci, za ka samu fasto guda ya haddace Alkur'ani a ramma. Yadda kake ni ka haddace Alkur'ani, haka za ga fasto guda ya haddace Ƙur'ani tare da tafsirinsa. To amma sai dai tsiyar da suke mana da tsiyar da suke shine sai suke canza ma'anonin Alkur'ani. Idan suka tashi karanta wannan aya, suna karanta ta da wa man yabtagi islam dina, wanda sai su cire gaira din, cewar wanda ya riƙe addinin musulunci wai shine daga cikin wanda ya zamanto a sarari, ba za a karɓa daga gare shi ba. Kuma alhali ba haka ayat take ba. Kamar cikin Alqur'ani can inda Allah ke cewa fawailul lil musalli, sai su tsaya haka kawai, sai suke cewa allazina wa salatihim sahu. Shi sa mafi yawa daga cikin malaman fiqh suke ganin karanta tare da hadi fawailul lil musallin allazina wa salatihim sahu, saboda idan aka tsaya Ma'anar sai ta jirkita, wanda ba musulmi ba ko wanda yake jin larabci sai abin ya bashi bambara kwai. Allah ya ce fa wailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata. To haka kiristoci idan suka samu wanda bai fahimci alqur'ani ba sai su dinga mai wasa da hankali. To ai Allah ya ce a cikin Qur'ani azaba ta tabbata ga masallata. To haka ake nufi? Eh, haka ake nufi. To amma sai a ce karanta ayar gaba. Allazina hum an salatihim sahun, sune wanda suke yin sallah ba akan lokacinta ba. Azhar la'asar sai magariba, ko azhar la'asar magariba sai isha, qara'i, ko kuma sallah ba a da nutsuwa ba, caccaken kurciya wuf wuf a duddungura, kamar yadda Ibnu Abbas ya faɗa, Allah ya kara masa yadda. To ire-iren wannan ma'anoni da suke bayyanuwa a zahiri shine ma'ana abin da suke canzawa. Kamar wannan aya da aka ce wa man yabtaghi ghayra Islami dinan falan yuqbala min, sai ce wa man yabtaghi islam dinan, wanda ya riƙe addinin musulunci, wanda kuma ba haka ba ne ma'anar. Ma'anar shine wanda ya riki wani addinin Allah Tabaraka wa ta'ala na musulunci, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa da gare shi ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, yana daga tababbu a ranar lahira. Allah ya ce ni
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman, yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiri waɗannan mutane ko wasu mutane, kafaru, da suka kafirce, ba da imanihim, bayan sun yi imani da Allah, wa shahidu, suka shaida, annar rasula, cewa abin da manzon Allah da karan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haqqo, gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinatu, ya zo da abubuwa na ayoyi na alqur'ani da mu'jizozi na annabta. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah ya ce baya shiryar waɗannan mutane wanda suke azzalimai. Gaskiya ne, zaluncin su ya bayyana tare da cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi da abin da yake bayyanawa gaskiya ne, amma suke kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga makomarsu wuta ce, makomarsu ta munana tir da makomarsu. Allah ya ce mi?
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Allah ya ce ula'ika, waɗancananka, jaza'uhum, sakamakonsu, anna, tabbas haƙiƙa, alaihim, a gare su, la'anatan lahi, akwai tsinuwar Ubangiji. Kamar ka ce Allah da kansa ya ce Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tsine musu albarka ga baki ɗayansu, tsinannu ne Yahudu da Nasara. Eh, Allah ya ce anna alaihim la'anatan lahi, akan su akwai tsinuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai, Allah bai tsaya nan bai ce wal mala'ikati, mala'iku ma sun tsine musu, cewar Yahudi da Nasara da suke wannan jayayya da manzon Allah, Allah ka tsine musu albarka. Kai, wannan su ajma'i na mutane ma, duk mutumin kirki ya ce Yahudi da Nasara Allah ka tsine musu albarka. Mun ma mun faɗa, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya ɗaiɗaita su, ya tozarta su, ya karya su, dukkanin shirinsu da makircinsu da sharrinsu. Saboda abin da Yahudawa suke shirya musulunci ba ƙarami ba ne. Abinda Yahudawa suke shirya musulmai da ƙasashen musulmai wallahi ya girmama, wanda in ba dan kariyar Ubangiji ba da kariya Allah Tabaraka wa ta'ala da tuni ba a musulunci. In banda Allah ya alƙawarin ɗaukaka addininsa, ya alƙawarin wanzar da addininsa, da rauninmu da raunin da aka tsinci kai, da tuni addinin ya ɗaiɗaice. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Allah ya ce
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama tabbata a cikin wato azabar Allah da tsinuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. La yukaffafu anhum, Allah ba zai sauƙaƙa musu ba. Allah ya ce walahum azabu, la yukaffafu anhum al'azabu, Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba a nan duniya da lahira. Wala hum yunzarun, alhali suna kallo. Allah ka ci gaba da narka musu narkon azabarka. Allah ka ci gaba da ɗaukaka musulmai da musulunci, ka ɗaukaka musulman Iraniyawa, ka ba su nasara kan Yahudawa da Amerikawa baki ɗayansu. Allah ka tattara hukumar duniya da ta lahira tun a duniya ka fara ɗanɗana musu alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladina illal ladina, sai dai waɗanda ko idan an samu tabu, waɗanda suka tuba, min ba'da zalika, bayan haka babu laifi, wa aslahu, suka kyautata lamarinsu da sha'anoninsu, fa inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Eh, Allah gwanin hikima ne mai jin kai da gafara idan sun tuba. In ba su tuba ba, Allah ka aika musu bala'i da narkon masifa irin yadda ka aikawa wato Abrahata, ka aika musu ɗairan irin ɗairan ababila, ka aika musu bala'i da musiba irin yadda ka aika wa Abrahata lokacin da ya zo rushe Ka'aba. Ka tura wa wato Isra'ila da Amerika wannan bala'i. Duk da a cikinsu akwai musulmai a ƙasar Isra'ila, akwai musulmai a ƙasar Amerika, akwai musulto wanda suke shirya wannan makirci, wanda suke ba da gudunmawa akan wannan makirci da ake wa musulmai, Allah kai musu wannan narkon azaba. Ko da dai idan muka ɗauki hadisin na Aisha ma, Allah ya ƙara mata yadda, akan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar, ko Nana Aisha ta ce akwai musulmai fa a cikinsu, wani kasuwanci ya zo wucewa musulmi ne, wani kaza, ba ruwansa a cikin cusar da musulmi da musulunci. Sai manzo Allah ya ce kowanne ran alkiyama fa innahum yub'asu ala niyyatihim, za a tashe su akan niyyarsu. Kaga ko da harin Iran ya kai zuwa ga Amerika ya kashe musulmai, sai a ce to shikenan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi shahada su, kuma za a biya su lada a ran alkiyama. Za a tashe su akan niyyar su cewar su ba su da niyya akan cutar da musulmai da musulunci. Wannan shine ka'ida, haka hadisi ya nuna. Na innal ladina yakfuruna, ko kaja inna Allaha ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم. لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladina kafaru ba'da imanihim, wanda suka kafirce bayan sun yi imani, sun mazdadu kufra, sannan bayan sun yi imani sun musulunta suka koma kafirai, suka ƙara koma musulmai, suka ƙara koma kafirai. Allah ya ce to wanda ya wannan, lan tuqbala tawbatu, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Wa ulaika humud dallun. Allah ya ce waɗancananka waɗannan da suke wannan barna su ne batattu, batattun da Allah ya ce ghairul maghdubi alaihim wala dallin. Arama su ne Yahudu da Nasara. Eh, Allah ka ƙara ninka fushinka a kansu, ka ƙara narkon azabarka a kansu ya Allah. Allah ya ce mai arama.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ملء الأرض ذهبا ولو افتدت به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar. Allah ya ce innal ladina, haqiqa waɗannan waɗanda kafaru, suka kafirce ma Allah, wa matu wa hum kuffaru, suka mutu suna kafirai, ba su yi imani da Allah har suka koma zuwa ga Allah, ma'ana suka mutu, falan yuqbala min ahadihim, Allah ba zai karɓa daga ɗayansu ba, mil'ul ardi zahaban, ko da za su ba da cikin sammai su ba da zinare, walau tadabi, da abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ko da za su bayar ninkin ba ninki da abin da zukatansu ko wani abu ya mallaka na abin da yake na zinare da sauransu, Allah ba zai karɓa ba. Ya Allah tabaraka ta'ala zai karɓa? Ulaika, Allah ya ce waɗancanan kalahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, ba su da wanda zai taimake su. Aran ma idan ka kalli wannan aya, tana da tabbatar da cewar su kullum ne Yahudu da Nasara suna cikin fushin Allah, suna cikin azabar Allah, suna cikin wato abin da Allah yake cewa na talala idan sun samu dama. Idan ba su samu dama ba, dama suna cikin narkon azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake gaya mana ko su tuba ko ba su tuba ba, ko in dai suka tuba suka koma suka ƙara dawowa, to Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa zai azabtar da su kuma ba zai karɓa daga gare su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, ko da za su ba da mil'ul ardi zahab, cikin sammai ko cikin kasai ko cikin sama da ƙasan ma, ko abin da yake tsakanin sama da ƙasa su ba da na zinari dan Allah ya karɓe su, Allah ba zai karɓe su ba. Eh, Allah ba zai karɓe su ba. Na'am.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون ما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah madaukakin sarki yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce lan tanalul birra, lan tanalul birra, ba za ku kai kololuwa wajen abin da yake na nagarta ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ba da abin da ya zamanto na wato na abin da kuke so. Abin da kuke so to shine na wato misali a ce mutum yana son kuɗi, idan ka tashi kyauta kuɗi za ka bayar. Idan ka tashi kenan, Allah ya ce ba za ku kai kololuwan nagarta ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da abin da kuke so, kayan da kake so, kuɗin da kake so. Shi sa idan muka ɗau wannan a kololuwan nagarta, sahabban manzon Allah su ne lamba ɗaya. Tunda lokacin da aka yi hijira da aka je garin Madina, manzan Allah ya ce mai mata biyu su kai ba ma dan uwansa. Manzan Allah ya haɗa abota, ya ce kowa ya riƙi aboki da ɗan uwa. Manzan Allah ya riƙi Sayyidina Aliyu, shine dan uwansa a cikin garin Madina. Sai aka ce kowa ya riƙa. Idan ka riƙi dan uwa, idan mata biyu ne da kai, kai dan Madina, sai ka saki ɗaya ka ba wa ɗan Maka ya aura. Idan dukiyarka sai ka raba ta biyu ka ba ɗan Maka rabi, ya koma ya ci gaba da juya da kasuwanci. Haka aka yi. To idan ka kalla, ba wanda suke da wannan siffa sai muminai musulmai, su suke da wannan siffa. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku kai matsayin nagarta ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da za ku ciyar, in ji Allah, fa inna Allah bihi alim, Allah ya sani. Idan ka ciyar da abin da yake mai kyau mai daɗi, Allah ya sani. In ka ciyar da mara kyau mara daɗi, Allah ya sani. In ka ciyar dan Allah, Allah ya sani. In kai abu dan Allah, Allah ya sani. Shi yasa abin da yana daga cikin abin da Yahudawa ko Kiristoci ko ƙungiyoyin duniya daban-daban da suke kawo tallafi da ɗauki ƙasashenmu na Afirka, wanda kuma muna da arzikinmu, muna da ci gabanmu, shugabanninmu suke dakushewa. Idan ka kalli ire-iren wannan, za a ga ba mu buƙata a ce an ɗauko wani tallafi, wani agaji. Idan aka yi karatu, arzikin ƙasarmu na abin da yake na kasuwanci, noma da kiwo da albarkatun ƙasa da Allah ya mana ya ishe mu rayuwa, ba sai wani ya kawo mana ba. To amma saboda kullun jefa mana talauci ake a zuci, tare da cewar kuma kana kallo cewar ita ƙasar mu ana lissafa ta a cikin ƙasashe wanda suke masu ƙarfin tattalin arziki, masu kuɗi a jerin kuɗi, saboda abin da ake fitarwa na ɗanyen mai da gas da gasu nan da sauransu. Amma kullum jefa talauci ake a zukatanmu. Sai ka samu mutum da kuɗaɗen da har ƙarshen rayuwar ba ma shi ba, jikokin jikokin 'ya'yansa ma ba za su yi talauci ba. Ya tattara ya shi kaɗai, daga shi sai shi. To saboda haka wannan ya zamanto Allah ya ce ba za ku kai kololuwar wannan nagarta ba sai kun ciyar da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta ku da shi kuke so. Shi sa Allah ya siffanta muminai da cewar muminai su ne wa tuhibbuna al-ma'a, su mushrikai da sauran wanda suke wasan duniya, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, suna son dukiya so mai tsanani, son kuɗi, ka rasa ina za a kai kuɗi, ba taimakon addinin Allah, ba taimakon talakawa, ba ɗin ta yawa. Allah yake siffanta mu'mine yake cewa qad aflaha al-mu'minun ko alladhina hum fi salati, har izuwa komai a cikin dukiyarsu ba su ruwa, a cikin sha'anin rayuwarsu ba su kuntacewa, masu taimakon addinin Allah, masu kyautata al'amuransu ne na yau da gobe. Da ake faɗa mana lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Ba zai yi abin da kake so daban, abin da zaka ciyar daban ba. Ko a ramma musamman kamar misali idan gurin zakka da kai, musamman abin da malamai suke cewa ka zo kai abin da kake ci shinkafa, kai kuma ka ɗau gero ko dawa ka biyo, wai ita da ita za ka yi zakkan da kai. Allah zai karɓa a ramma? Ba zai karɓa ba, ba shi yake so ba. Abin da kake ci haka idan wajen ciyarwa ne na mai ramuwar azumi, abin da yake ci ko abin da yake da ƙarfin iko a gidansa shi zai bamawa wanda zai ciyar. Za ka bai ma almajiri, to abin da kake ci din shi za ka bai ma almajiri. A ramma in farfesu da doya da kwai da sauransu kake ci, su za ka bai ma almajirin da aka ce ka ciyar. Bai yiwa fa addinin Allah ba wayo a cikinsa.
Addinin Allah a tsare yake, a bayyane, inda Allah ya tsara haka yake tafiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce mi arama?
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه.
Na'am.
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Na'am.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
To sai Yahudawa suke cewa Allah yake gaya mana kullu ta'ami, duk kowane irin nau'in abinci da ka sani Allah ya halatta shi, ya bashi sasakai ba kaidi ga Yahudawa. Hilla halal ne libani Isra'ila, ga banu Isra'ila, illa ma harama Isra'ilu ala nafsi, sai dai abin da Isra'ilawa suka haramta wa kansu. Isra'ilawa kawai suna sane sai su ce daga yau abinci kaza ko kala kaza haram ne, daga yau kala kaza abinci ko kala kaza abin sha haram ne. Allah ya ce gaba ɗaya halal ne gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowane abu na rayuwa ko kowane abu na musulunci ko halal ne, sai dai ko abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shi da nassin Alkur'ani ko aka haramta shi da nassin hadisin manzon Allah. Amma komai da ka sani, duk abin da baka ji an ce haram ba ne, to kar ka tambaya ma, kawai ka ci, halal ne. In dai ba ilimin ka ne mai kaiwa, duk abin da ka sani halal ta fi yawa, halal ta fi yawa a ramma a duniyan nan. Halal, abin da Allah ya halatta mana ya fi yawa akan haram. Haram kididdigaggu ne. Amma su kuma Yahuda kullum so suke wai wannan abin da aka halatta wai shi za su yi jayayya da fito na fito da Ubangiji, shi suke hari. In aka ce wannan halal ne, to su ba su neman sa. Shi yasa ƙasashe yanzu zaka ga idan ka je ƙasashen da ba su da tsauri a harkar rayuwa, idan an je kai musulmi ma za a rubuta abin da yake kake ci, za a sa halal kaza, halal a kaza, musulmi ba su ci, duk ana rubutawa. Ba zai in ka je wata ƙasar sai ka ci naman alade, wallahi garin ciye ciye. Wata ƙasar ka je sai ka ci naman doki ko ka ci naman jaki, duka da sauransu. In ka je irin su Cana ba a san me za ka ci ba, komai su ci suke. Wani abokin mu dan Cana wanda yake malami ne, shi ma dan Chinese ne, sai ake masa tambaya cewar wai komai aka ce Cana, duk abin da yake motsi an ce wai Cana suna ci. Ya ce har mota ma ai tana motsi, Canawa suna ci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai Allah yake gaya mana su Isra'ilawa suna haramtawa akan kin kansu, ala nafsi, akan kin kansu, min qabli an tunazzala taura, tun gabanin ba saukar da taura ba. Allah ya ce to idan haka ne abin da suke haramtawa, kul, a ce da su, fa'atu bi taurati, su zo da attaurar, fataluha, su karanta ta, in kuntum sadiqina, in dai sun kasance masu gaskiya ne a cikin abin da suke faɗa, masu gaskiya ne a cikin abin da suke rai cewar wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar na cewar haramun ne kaza ko halalun ne kaza, komai halal ne su suke haramta wa kansu. Na
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman iftara, duk wanda faman iftara, wanda ya kirkiri ƙarya, alallahi alkadhib, ya jingina ta ga Allah madaukakin sarki, ko wane ne wannan wanda yake mafi kirkirar ƙarya ya jingina ta zuwa ga Allah, min ba da zalika, bayan wancan al'amura sun tabbata na sai su ce wai haramun ne kaza Allah ne ya haramta, kaza kuma halal ne Allah ya halatta, fa ulaika humuz zalimun, waɗancanan ka su ne azzalimai, su wanda suke kirkirar wannan abu suke cewa halal kaza Allah ne faɗa, haram kaza Allah ne faɗa, alhali komai an bashi bisa wato ainihin sake ba kaidi, halalun ne yafi yawa. Wanda su a lokacin su ma mafi yawa malamai suka ce ba a haramta abubuwa, alade ba a haramta ba, naman jaki ana ci, doki ana ci a lokacin su. Amma su da suka tashi suka ga dama kawai sai su kirkira su ce kaza haram ne, kaza halal ne. To sai Allah daga misali da aka saukar da Injila sai ta dinga shafe wasu abubuwan da suke ƙoƙarin halattawa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala sai shafe su ya haramta su, tunda sun kirkiri ƙarya sun jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قل الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Allah madaukakin sarki ya ce qul sadaqallah, ka gaya qul sadaqallah, Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, su bi tafarkin Annabi Ibrahim, shine miƙaƙƙe, shine kuma tafarki na gaskiya, shine tafarkin da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala yake kai. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zamanto ba mushrike ba, bai zamanto mai wutan gumaka ba. Na'am.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah ya ce inna awwala baitin, hakika farkon daki da aka wudi a nasi da aka sanya shi ga mutane, lillazi bi Bakkatan, shine wannan wanda yake Bakka, mubarakan mai albarka, wa hudan lil alamin, shirya ne ga mutane. In ka ɗauka abin da ya zo a tarihi, dama dai ainihin kafa garin Makka, Bakka, ko ka ce Bakka ko Makka duk ɗaya. Allah ya kira ta da Bakka ko bi Bakkatin ko mubaraka, wani gun kuma an ce Makka. To duka dai in ka kira ba laifi. To ya tabbata cewar tarihi Annabi Ismailu, Annabi Ibrahimu da aka haifa Annabi Ismailu, Allah ya ce ya kai Annabi Ismailu da mahaifiyarsa wannan guri yanzu da ake kira Bakka. Kuma idan ka ɗauka da aka je aka kai, aka zo aka yi rayuwa a gurin. Farko bayan Annabi Ibrahim ya kai mahaifiyar Annabi Ismailu ya ajiye ta, sai ya tafi. Allah ya ce masa ya tafi. Nana Hajara take cewa na sani idan ba dan Allah ne ya ce ka ajiye mu ba za ka ajiye mu ba, idan ba dan Allah ne ya umarce ka da haka ba za ka yi ba. Annabi Ibrahim bai ji daɗi ba ya tafi, duk da umarnin Allah ne ba ya ce. Shikenan a wannan lokaci suna buƙatar ruwan da za su sha, suna buƙatar, suna cikin kishirwa, ga ta ga jaririnta. Wata ruwayar sai aka ce Annabi Ismailu yana motsa kafa kamar yadda jarirai suke motsa kafa, sai ya bugi wato ƙasa, sai ta bubbugo da ruwa yake ta bubbuga. Wata ruwayar aka ce a'a, malamai suka ce mala'ika Jibrilu ne zo da fuka-fukinsa ya bugi wani guri, sai ga daidai kafarsa, sai ga ruwa yana bulbulwa, wanda shine har yanzu ya zamanto ruwan Zamzam mai albarka, wanda manzon Allah yake cewa ma'u Zamzam lima shuruba bi, ruwan Zamzam yana da albarkar abinda idan ka sha da niyyar to zai maka wannan abin da ka sha din. Ma'ana in ka sha da niyyar Allah ya baka ilimi zai baka, da niyyar Allah ya baka kuɗi zai baka, da niyyar Allah ya baka lafiya zai baka. Damfara 'yan Najeriya ta kai har a ce akwai yadda za a je a ƙirƙiri wani guri a ce ana son ana yin wani ruwa da sunan ruwan Zamzam, sai ake sayarwa. Damfara 'yan Najeriya a rama sai ka gaji kai ka ɗauka na gaske ne, alhali ƙarya ne. Allah ya samu dace. Saboda haka sai bayan da haka ta faru, to 'yan kasuwa su al'adar Laraba tun da 'yan kasuwa ne, kasuwanci suke a wannan lokaci, sai suka zo wucewa, sai suka hange ta da ɗar bukkata, sai suke cewa suka zo suka ce to suna buƙatar ta san musu ruwa in tana da shi. Idan ta san musu ruwa, ita kuma su bata abinci, tunda ka'idar kasuwancin lokacin kenan, try by water ake, ban gishiri in baka manda. A wannan lokaci sai suka bata, har suka nema cewar idan ba damuwa ta ba su dama su zauna a tare da ita. Shikenan haka ta faru, suka ci gaba da zama, guri yana bunƙasa har ya zama wannan guri mai albarka na Bakka. To Bakka daban da daular da ake kira yanzu Saudiya daban, wanda yanzu kwanakin baya sunan ba da damar gurin da Isra'ila za ta gina katon gari da sunan nata, baya da kamfin ɗin sojojin Amurka da aka yi da sauransu, wanda su ma yaƙi jiya mun faɗa yaƙa suka yi, suka yaƙi gwamnati mai ci a lokacin, suka kafa tasu daula ce, wanda ana jin burbushin musamman shi wannan Muhammad bin Salman ɗin, mahaifiyarsa ba Yahudiya ce. Tsari ne dama na Turawan yamma cewar idan aka yi haka aka ci Laraba da yaƙi, aka sanya iyayensu mata suka zamanto Yahudawa, to 'ya'yansu za su taso dama ɗaya yana da ɗabi'a a cikin ɗabi'unsa, yana kwasar ɗabi'a 70 ko 65 ko 75 na ɗabi'un iyayensa, musamman na mace. Na mahaifinsa shine 30 ko 30 da wani abu, amma ɗabi'un mahaifiya sun fi yawa. Sai su sanya shikenan idan aka zo su ne dai jagorori.
Wanda ka mulkin kama karya Saudiya suka yi, suka kafa mulkin su da daular su. Allahu ta'ala, Allahu musa. Kuma idan ka shiga cikin garin, za ga ɗabi'un da ake karantarwa, ake faɗa cewar sunna, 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 salafiyanci, za ga a makaranta ne da abin da ya kama da haka. Amma ka shiga cikin ƙololuwar mu'amalar garin, za ga abin ya saba, ya bambanta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ita wannan gari na Makka mai albarka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya, gari ne mai tsarkin gaske, wanda Allah ya ce a cikinsa akwai albarka, a cikinsa Annabi Ibrahim ya addu'a, a cikinsa annabawan Allah sun yi rayuwa, annabawan Allah sun yi rayuwa. Bayan da sun yi rayuwa kuma Annabi Ibrahim ya roƙa musu, kuma Annabi Muhammad ya zo ya rayuwa sallallahu alaihi wasallam. Ko da dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga garin Madina, to amma dai duka dai nisan ba shi da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka shi garin Makka yana da albarkar manzon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ka shige shi ma kana amina wa man zakalu ko wanda duk ya shiga garin ma zai zama to mai albarka daga dukkan, zai samu tsari daga dukkanin wani abu, cututtuka ne da sauransu. Allah ya samu dace. To an ma anan za mu dakata saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuttuban harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ka yafe mana. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Malaman mu ilmul Qur'an matanan wa tafsira, Allah ya saka musu da gidan aljanna. A wannan ƙasa da wannan fama da ƙasashen musulmai suke ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala kai musu ɗauki. Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai, Yahudawan Isra'ila, Allah ka karya su, Allah ka karya su dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka haɗa mu aladan. Na akwai tambaya? Tambaya? Na to ni salatin annabi. Istighfari, haidar, Allah gafarta mana zunubanmu. Fatiha, salatul fati, kowa da bukatun sana alkhairi, Allah ka biya masa. اللهم ببركة الصلاة عليه اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى هدي من الواردين شاربين، وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تول بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع.